Shi ne. To sai na kawo wasu abubuwa kamar haka, abin da zai taimaki matashi ya iya kawo gudunmawa a cikin wannan al'umma namu shine abu na farko, shine neman ilimi. Neman ilimi. In matashi yana neman ilimi, to zai iya kawo gudunmawa wa kansa, zai iya kawo gudunmawa ga iyayensa, zai iya kawo gudunmawa ga al'umman da yake rayuwa a cikin su, zai kawo gudunmawa a addinance, kuma zai kawo gudunmawa a duniyance. Wannan shi ne. To sai na sa karatun kamar haka. Da kai ka yi ƙoƙari ka zama mai ilimi tun kana waɗannan shekaru, ka samu wani matsaya kuma ka yi karatu ka akan manufa. Kana cikin makaranta, ka sa akwai abin da nake so na zama. Yanzu kai da kake secondary school, me ne kake so ka zama? Yanzu ke da kike secondary school ɗin nan, me kike so ki zama a rayuwa? Yanzu abin karatun ana tafiya da manufa. Daga zalika da wannan nake kiran iyaye, kullum ka ɗora ƴaƴanka akan manufa, su yi karatu akan manufa. A lokacin da son ƴaƴa ya hana iyaye sanya su akan neman ilimi, to lallai tabbas ba za ku iya control da sauran ƴaƴan ba, ko ba za ku iya samun amfanin su ba, ba za ku iya amfana da ku ba. Sabida abin da yake gyara rayuwar matashi, yake gyara rayuwar matashiya, ta zama wata a rayuwa, ta taimaki iyayenta, ta taimaki kanta, in ta yi aure ta aihu, ta iya taimakon ƴaƴanta, to shi ne ilimi. Shi ne ilimi. To akwai matasa da yawa ba su kula da karatu. Idan aka ce ilimi, ilimi yana da kashi biyu. Akwai ilimi ɓangaren addini, akwai ilimi ɓangaren duniya. Waɗannan ilimomin guda dukkaninsu wajibi ne mutum ya neme su. Ya neme su. In mutum ya nemi ilimin addini, to in ya fahimci ilimin, zai ba shi damar neman ilimin duniya. In ga mutum ya nemi ilimin addini, ya ce ba ruwansa da ilimin duniya, tabbas bai fahimci karatun ba, ya koma karatu ilimi. Amma duk wanda ya fahimci karatu Alƙur'ani, ya karanta hadisi, ya fahimce su, to za ka ga yana ƙoƙari ga ya samu ilimin duniya. Saboda samun ilimin addini shi yake wajabta wa mutum neman ilimi ne, neman ilimin duniya. Wannan shi ne da kowane matashi ya sa a ransa. Ko bari gaya ma wani abu. Ilimin addini, in mutum ya fahimce shi, ko bai zama malami ba, in ya fahimci karatu, to yana controlling ɗin ilimin duniyarsa, yana controlling ɗin mu'amalarsa, yana controlling ɗin neman dukiyarsa, yana controlling ɗin duk abin da shi ne mallake da shi. In babu shi kuma, ɗaya nawa ne suka taso da ba su san addini ba suke ƙoƙari su mai da iyayensu kuɗi dokar ne rayuwa suna da yawa. Inda akwai fahimtar cewa waɗannan iyaye suna da haƙƙi a kansa, in bai zai ya sauka da wannan haƙƙin ba, ba zai yi albarka ba, zai yi haka? Ba zai yi ba. Da wannan damar da ke iya yi haka. Ki ƙoƙari. Shi yasa kullum ina mai ba wannan makarantar addu'a. Shi ne ba musulmi ba ne, amma na ji labari ya yi ta ƙoƙari ga an kawo karatu na hadda a wannan makarantar, ba samu haɗin kai ba. Haka ya faru. Har ma yi magana da ɗaya daga cikin matasan malamai na garin nan, ya zo ya buɗe hadda, shi dai zai danka masa gefen gaba ɗaya, don ya san cewa duk wanda yake neman ilimin duniya, in bai sa addini a gaba ba, ba zai iya fahimta ba. Ya zo ya makarantar ku, wannan abin yana ransa, yana damunsa, ina ga ke da kike ɗaliba, ina ga kai da kake ɗalibi. Ina kiran iyaye waɗannan ɗalibai. Waɗannan ɗaliban ba su gama ba, da waɗannan ɗalibai ƴaƴansu sun gama za su wuce gaba. Ku tabbatar ƴaƴan nan naku suna karatun addini. Amma in kuka sake a ɓangaren duniya kawai, ta wani hanya ne wannan yaro zai ji tausayin ki? Yana karatu nan, in Ubangiji ya zo sanya albarka ya samu aiki, zai kula da matarsa, ya manta da ke ko ya manta da kai, ko kai ka rusa wannan abu a zuciyarsa. Amma wannan karatun addini shi zai sanya ya ji tausayinki ko ya ji tausayinka, ya maka hidima kana matsayin Miki hidima kina matsayin uwa, ba zai bari ko ba za ta bari hawaye su zubo idanunki ba don ya fahimci addininsa. Wannan shi ne. Ina kira in akwai wanda ba musulmai suna cikin su sani. Duk musulmin da, duk ɗan musulmin da suke gani yake walakanta iyayensa, to jahilin musulmi ne. Jahili ɗan musulmi ne. Amma mai ilimi a cikin musulmai shine wanda yake tausaya wa iyayensa. Ayoyi barkatai a Alƙur'ani wanda suke kira akan duk ɗan kirki ya tausaya ma iyayensa. To kina uwa ba kya kula da yaro ya san ta ya zai tausaya miki? Ta wani hanya? Ai ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Wannan shi ne abin da ya kamata iyaye ma su gane. Sabida haka in ne makaranta yara ke nema ku miki, ta yaya za a karantar da yaran nan karatun addini, ku ba da goyon baya. Wannan shi ne. Amma shi yana ƙoƙarin ga ƴaƴan ku sun dawo sun miƙe a kan hanya sosai, ko kuma kuna bijirewa. A ba da haɗin kai. In yaron nan ya zama wani abu, kafin a masa addu'a sai an wa iyaye addu'a sau 20. Eh, haka ne. Wannan shi ne abin da mafi yawan iyaye ba su gane ba. Kuma kina so waɗannan ƴaƴan su amfanar da ke, su amfanar da al'umma. Ta yaya za su amfanar da su? Ba su san ilimin amfanarwa ba. Yanzu aka siyo miki sabon waya, sabon waya das, ba ki ma san inda ake buɗewa ba. Don Allah za ki iya kiran mutane da wannan waya? Me yasa? Saboda ilimin waya ba ki da shi. To haka ɗanki ma haka ne. In bai da ilimin da zai amfanar da ke, to ba zai iya amfanar da ke ba. Ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Wannan shi ne. In aka siyo miki sabbin TV, aka siyo sabbin kayayyaki, za ki nemo mai haɗawa ya zo ya haɗa. Me yasa? Ba ki da ilimi. Ba ki da ilimin haɗawa, ba za ki iya amfanuwa da shi ba, ba za ki iya shiga wani channel ba, har sai an nuna miki nan ake dannawa, nan kuma ana shiga, nan kuma ana, me ake koya miki? Ilimi. Ilimi. To me yasa ba za ki ɗaura ƴaƴanki a kan wannan hanya ba? Hanyar tausayi, hanyar ɗaukar gudunmawa, hanyar taimakon al'umma yana ƙarƙashin addini. Yana ƙarƙashin addini. Yana ƙarƙashin addini. Wanda ba musulmi ba shi ma ana koya masa a nasa ɓangare. Ana koya masa, amma shi wanda bai san addini ba, to za ka fahimci in ka dubi mu'amalarsa da dabba ma ba zai haɗu ba. Wannan shi abin da ya kamata ƴaƴanmu su sani. Su sani. Wannan shi ne abu na farko, koyon ilimin addini, kamar yadda malam ya gaya mana ma. A san Ubangiji, a san addini, a san annabi. In aka san Ubangiji, shi zai ba da damar zuciyar ka ya iya tuna abu mai kyau. Shi Ubangiji shi ne Ubangiji zuciyar kowa. Yanzu kina so ƴaƴanki su ɗauke ki da daraja, ko kana so ƴaƴanka su ɗauke ka da daraja, to ka koya musu tauhidi, su san Allah, Ubangiji ya zama shi ne mai daraja a zuciyarsu, sai Allah kuma ya daraja ka cikin zukatan ƴaƴanka. Shi kenan. To amma kana uba ko kina uwa, ba ki koya wa ƴaƴanki hanyar da Ubangiji zai zama mai daraja cikin zukatansu ba, amma kina so ke ki zama mai daraja cikin zukatan, ta wani hanya? Wa ke kula da zuciya? Allah. To ai shi ba cikin zuciya. Ta da zuciya ko ɗaukar bulala baya sanya imani ya zama a cikin zuciya, ko yana sanyawa? Baya sanyawa. Wannan shi na kuma ya kamata mu fahimta kenan. Saboda haka wannan dama ina kiran ɗalibanmu, ina kiran ƴaƴanmu, ina kira ga iyayenmu, lalle tabbas ƴaƴa su koyi ilimin addini. Lalle tabbas iyaye su tura wa ƴaƴan su koyi ilimin addini. Shine abu na farko. Abu na biyu shine ilimin rayuwa, ilimin boko. Shi ma yana cikin abin da zai sanya matashi ya zama abu mai amfanuwa ga kansa, ga al'ummarsa, ga iyayensa, ga inda shi yake rayuwa. In mutum bai da ilimin boko, to shi kan zai zama bako da cikin al'umma. Zaka zama bako ne, mun gama da maganar ilimin addini, mun dawo kan ilimin boko. Lallai wallahi zamanin da muke ciki, dole a koya wa ƴaƴa ilimin boko. Ilimin boko, su fahimci boko, su yi karatu da gaske. In suka dawo, su tabbatar suna ƙaruwa. In suka je makaranta, su tabbatar sun isa makaranta.
Yara da yawa in suka fita makaranta suna tuɓe uniform su sa a cikin jaka, suna yawo a unguwanni, in aka tashi su sake sanya su koma gida. Kina kula da wannan, ta yaya za su samu karatu? Ba za su samu ba. Yanzu kana matashi, kana ganin wani ya saya mota kaza, yana sa kaya iri kaza, yana hawan mashin iri kaza, ya gina gida iri kaza. Yanzu kai a tunaninka, in ba babu ilimi haka kai za a samu wannan ne? Ba za a samu ba, ba za a samu ba. Bari gaya muku, bari gaya muku, ƴaƴa mata, in kika samu ilimin addini, kika zo kika fahimci ilimi boko kina da shi, to ke jin tsadanki daban ne a cikin mata. Wallahi a maza na kirki maza ki zaba, na kirki maza ki zaba. Malami zai zo, alhaji zai zo, likita zai zo, waye waye zai zo, za ki zaba a cikin mutanen kirki. Sabida me? Akwai ilimin addini, akwai ilimin boko. Dole masu surutu da su yi shiru, kuma ba ku da masu zagaya mutum ya yi surutu a ce ya shiru. Wannan shi ne. Sabida haka ina kira ga waɗannan ɗaliban, ku yi ƙoƙari ku nemi ilimin boko nan da gaske. Kada kana karatu kana haddar Qur'ani ka ce ba ruwanka da boko. A'a, ba haka Qur'ani yake karantarwa ba. Qur'ani baya karantarwa ya hana ka wani ilimi. In haka kake fahimta, to karatu da saura, da saura. Wannan shi na duk da ya kamata fahimta kenan. Kana so ka zama wani abu a nan gaba, to ba yadda za ka zama wannan abu, dole sai in ka samu wannan ilimi. Muna wani zamani wanda dole sai in an samu ilimi kamun a iya rayuwa a cikin wannan zamani. To muna cikin wannan zamani. Kana matashi, kina matashiya, an ba da assignment ba ki yi, an ba da class ba ki yi, duk ana karatu a aji kina bacci ko kina wasa ko kana hira. Ta yaya za ka samu ilimi? Don Allah, da haka za a samu ilimi? Ba zai iya samu ba, ba zai iya samu ba. Wannan shi na kuma ya kamata ɗalibai ku sani. Wasu suna da burin wucewa gaba. To in kika zo wucewa gaba, ko in ka zo wucewa gaba, in babu asalin son karatu a ranka, za ka dawo zero. Eh, dole akwai son karatu, madarar son karatu. Shi yasa a ka'idar ilimi ba a samun ilimi, boko ne ko addini ne, sai mutum yana da abubuwa guda shida. Eh, yana da abubuwa guda nawa? Nawa ce? Guda ɗaya. To haka ce wannan abubuwa. Ɗaya da cikin magabata ce, duk wanda yake son wannan ilimi, ya samu ilimi, to sai ya tattara abubuwa guda shida. Yace zaka'un wa hirsun wa istidaru wa bulghatu wa irshadu ustazu wa tulu zamani. Abubuwa guda shida. Zaka'un shi ne abu na farko. Abu na farko shi ne madarar ƙoƙari, madarar fahimtar karatu, madarar fahimtar karatu. In kai ba ka da ƙoƙari, ba ka da fahimtar abin da ake karantarwa, to tabbas duk abin da shi, to malami ya shigo aji kina, ina za a fahimci karatunsa? Kullum shi assignment, assignment, assignment. Dole za ka fahimci karatunsa? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Yaran nan sun dawo makaranta, sun zo sun ajiye shi, kin ce tashi ki mai wanke wanke, kin ce ki mai wanki, kin ce yarinya ta kwana ba ta buɗe abun nan, abun da aka karantar da ita ba, da safe ta ɗauko ta dawo, ilimin ke kike ya ba. A ƙarya ne, ba za ka samu ba. A ina, ina, babu. Ta dawo gidan, zaunar da ita a gida, me aka muku, me kika fahimta? Dole a tabbatar sun fahimci wani abin da aka musu makaranta. Wannan shi ne. To dama shi yana da ƙoƙari, ko ita ma tana da ƙoƙari, amma yaro yana sabon kasuwa, ya dawo, kin aike shi can sabon kasuwa, kamar ya dawo bayan isha, gashi ya dawo a gajiye. Don Allah, bacci zai yi ko karatu zai yi? Bacci zai yi, bacci zai yi. Yarinya ta dawo karatu, kin ce ya miki wanke wanke, a ki wanke, a ga ƙannen ki, ki musu wanka, gaba ɗaya ayyukan gida kin tattara kin lafa. Ya wani lokaci za ta yi bita, za a fahimci karatu? Ba za a fahimta ba. Sai ce a'a, wannan yarinya ana wa ya mata sihiri? In dai akwai, to ke ci na farko. Eh, ke ci na farko. Wannan shi abin da ya kamata iyaye su gane akan karatun ƴaƴansu. Ba za su fa'idatu da waɗannan ƴaƴan ba, ba za su mana hidima ba, ba za su Hidima ba har sai in suna fahimtar abin da ake karantar da su, addini ne wannan abu ko ilimin boko ne. In ba su fahimta, to ba za a je a samu amfanuwar su ba. A'a, me bambancin ɗan adam da dabba ne? Ina hankali da ilimi ko shi ne. To gaba ɗaya shi ɗanki ba ki barta ta yi karatu ta zage ta zama wani abu ba, in ta dawo ayyukan gidan nan gaba ɗaya za a lafta mata, in ba ta yi za a tsine mata albarka. Kaga an rusa rayuwar gaba ɗaya, har da ita nata gaba ɗaya an rusa. Sai da ina kira ga iyaye da suke nan, don Allah aka je gida a koma a zauna, me zan wa yaran nan za su zama wani abu gobe, za su wa al'umma hidima. Wannan shi ne. Sai da kamar da Ubangiji ya sanya albarka a karatun wayannan ƴaƴan, ya fahimtar da su karatu wa su da kuma me kwaɗayi. Dole na biyu, dole ɗalibi ya zama yana da kwaɗayin son karatu. Duk yadda kake da fahimtar karatu, in ba ka da son karatu to ba za ka same ta ba. Eh, dole sai akwai son karatu. To ai iyaye suna cire musu son karatu. Dole akwai gudunmawar iyaye a gurin yaro ya so karatu. Ta yaya? Ki dinga bata ko ba shi wani kyauta, ko ki dinga faɗa wasu kalmomi na faranta masa ko yabo, ko wanda zai nuna cewa kina ba da goyon baya abin da yake karantawa, kina jin daɗi, zai kara son abu, zai kara son abu. Amma ke a gida, in dai ba yi wanke wanken nan ba, in dai ba ta je anguwar nan ba, to lalle duk abin da za ta karanta shirme ne. Haka malaman naku suka yi koya muku ne, in an dawo gida za a yaki in ɗawo. A'a, ina kin tura su na ga sai zo fada, kowane abu akwai ƙalubalensa. In kin yadda yaro ya je makaranta ko yarinya ta je makaranta, to za ki yi haƙuri akan wasu ayyuka ba za ta yi ba don ta samu karatu. Eh, shi ne magana. Ba sa hana ta aikin gaba da, amma ne mafi yawan lokaci ta zo tana fahimtar karatu, a ƙara ba ta ko ba shi damar son karatu. Amma yaro ya nuna son karatu, kina faɗar wasu kalmomi da zai rusa masa soyayyar karatu, ta yaya za mu samu masu hidima ga wannan al'umma? Za mu samu? Ba za a samu ba. Kai kuma ka san gida, kayan kana ƙarƙashin TV, kana ƙarƙashin waya, kana ta danne danne, kana ta kallo, babu ba aikin da aka saka kai kallo a waya kawai. Ta haka za ka ɗau ilimi ne? Yanzu wanda kake kallon su a waya, kana ga ba su yi karatu ba, za su iya ƙirƙirar waɗannan abubuwa ne. Me yasa kai ba za ka sai kai maka zama wani abu ana kallo ka ciki ba? Me yasa ba za ka zama ba? Kar ku manta, ilimin nan yana da daraja. Wani yake ra'aytul ilma sahibuhu karimun wa la waladatu aba'un li'amun wa laysa yazalu yarfa'uhu bila'an yu'addimu amrahu qawmun kilamun wa yattabi'unahu fi kulli halin karaqi ad-da'i tattabi'u al-ahwa falawla al-ilma ma sa'ida ar-rijalu wa la urifa al-halal wa al-haram. Yace na ga ilimi, mai ilimi yana da daraja, ko da iyayensa kaskantattun mutane ne. Al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdimu al-baita al-izza wal karam. Ilimi nan da kike gani ko kake gani yana daga darajar gida. Yanzu kana so ka samu capacity sosai, kai ka zama capacity sosai a cikin abokanka ko a cikin yanki ko a anguwanku, sai ya ka samu ilimi, ka sayo capacity da ilimi. Amma babu karatu, ka je gida kana wasa, kana ta kallo, kana hira da abokai, kina ta wasa, matasan mata kuma maganar saurayi. Kuma ki sa su karatu ba zai yi ba. Ai wasu da haƙuri. Abu na uku a kan abu da mutum da zai samu ilimi na sai ya same shi, shine haƙuri. Wata haƙuri. Dole ba za ki samu wannan ilimi ba har sai kina da haƙuri. Kina da haƙuri da abin da za ki ga daga iyayenki, za ki haƙuri da abin da za ki samu daga malamanki, za ki haƙuri da abin da za ki samu daga waɗanda suke gaba da ke a karatu, za ki yi haƙuri a kan wahalar karatun ya zauna a ƙwaƙwalwa. Sai da haƙuri, sai da haƙuri. In babu haƙuri ba a samun ilimi. Malam ya ce hila ka ce ha malam Ka san babana kuwa? Ka san babana kuwa? A hakan ilimi za ta albarka ko ba za ta albarka ba? Dole sai kin yi haƙuri, kin jure kan wasu abubuwan yana damun ki, yana damun ka, amma kana haƙuri don ka sami ilimi. A yanzu ka gama makaranta, uncle uba zai bi ka a gidan ku ko a inda za ka je ce ka yi maka ya abun ka gane? Ba zai bi ka ba, yana maka ne don ka samu ilimi. Yana maka ne don ka samu ilimi, ko yana miki ne don ki samu ilimi. Sai da ka yi haƙuri a kan wani tsanani da damuwa da ake samu ta hanyar karatu domin karatu ya albarka. Wata halaka ne da ku yi haƙuri. ‘Ya'yanku ba za su taɓa samun ilimi ba har sai ku iyaye kuna haƙuri akan wasu abubuwa. Akan wasu abubuwa. Ku dinga ba yaran nan dama a gida su dinga guje-guje abin da suka karanta a makaranta, su dinga bitar sa, ku yi haƙuri. Wata mata ta ce, "Malam, yara suna koyar karatu, amma muna wahala." Ka wani kalma ne ta muna cin uba da yake gida. Wato tana wahala da aikin girke-girke, wanke-wanke, yarinya tana karatu. Ba ce ka sa su aiki ba, a rage, a ba su dama a gida su dinga karatu. Wannan shi zai taimaka sosai. Wa bil abu na huɗu wanda yake mutum sai ya sami shi kafin ya samu ilimi, buha, shine guzuri. Ana biyan kuɗin makaranta a yau. To an kori ɗaya kuɗin makaranta, kin zazzagi da shugaban makaranta da mai koro kuɗin makaranta da malaman makaranta gaba ɗaya, kuma ki ce ya samu ilimi. A ina? A ina? Ina, ai ba zai yi ba. Shi ne magana ba zai yi ba. Dole ilimi ba a samu sai ana biyan wani abu. Sai ana biyan wani abu akan ilimin da ake koyo. A kan ne ake biya, a wata ne ake biya, a wata ake biya, amma yanzu akwai abin da ake biya akan ilimi don yayi albarka. Babu wanda yake samun ilimi a banza, babu shi. Dole ana ɗan miƙa wani abu. Ina fata fahimta. Saboda iyaye a dinga miƙawa. Ina fata fahimta. An nuna min lokaci ya kusa ko? To kuma abu na farko na faɗa. Abu na biyu, to ba zai da sauran abu biyu yadda malam ya faɗa da zuwa bini bashi tun da kun kuka nuna mun kamar ba ka wata zai yi shi. Abu na biyu shi ne akwai aiki da ilimi. Abu na uku akwai kuma ƙoƙari akan gurin neman ilimi da fuskantar ƙalubalen karatu. Shi ma a yi haƙuri zan ɗan yi bayani na. Dole abin da ya shafi ilimi da ba wa gudunmawa cikin al'umma akwai ƙoƙari sosai, naci, da kuma akwai wasu ƙalubale da za a fuskanta. Shi ɗalibin ilimi da iyayen ɗalibin ilimi, ko kuma waɗanda suke riƙe da yaro, akwai ƙalubale da za su fuskanta. In kana ɗalibi, Ubangiji zai maka jarabawa da abubuwa da yawa, wanda jarabawa in ka yi haƙuri, in ka fuskanci wannan ƙalubalen, zai zamo gishiri ko zai shuga a cikin iliminka, za ka ƙara zamo capacity sosai. Wani ya ce bi qadri kaddil mar'i tuqta'ul ma'ani, da gurgurdun wahalar mutum ne yake samun ɗaukaka. Kace ba za ka wahala ba, kace ba za ka wahala ba, za ka ɗau aure kana karatu ba, kuma ka ce karatu ya albarka a ina? A'a, babu, babu. Ba ka ga ƙalubalen da annabin ya fuskanta ba kafin ya samu Alƙur'ani, ko ba ka ji? Garinsa ne, inda aka haife shi aka kore shi, ya bar cikin gari, ya bar cikin gari. Ilimin da aka ya bashi shi ya fara wannan abu. A shi a nan, in mutum yana ƙoƙarin samun ilimi, yana ƙoƙarin ya ga ilimi an fara shi, zai fuskanci wasu ƙalubale a rayuwarsa. Eh, ko ta gefen dangin ku, ko ta gefen abokai, dole akwai mahassada, wajibi ne. In dai ɗanki ko ‘ya'yanki suna ci gaba a rayuwa, to akwai mahassada, akwai masihirta, akwai munafukai. Wannan ko ka yadda ko ba ka yadda ba, haka ne, haka ne. Annabi ya masa sihiri ko ba masa sihiri ba? A masa sihiri ai, ko ba wa annabi sihiri ba? Me yasa aka masa sihiri? Ilimin da Allah ya bashi.
Ɗanki ko ƴarki ta yi ilimi, kika ce a'a, kada a mata sihiri, kada a munafurce ta, kuma ilimi ya yi albarka? A'a, ina. Ai dole za a ƙirƙiro, za a yi ƙazafi. Matar Annabi an ce ita mazinaciya ce, Nana Aisha. Me yasa aka mata wannan? Me yasa aka mata wannan? Sabida ƙalubalen ilimin ne, ilimin mijinta. Ashe a nan hatta ko kina matan mai ilimi akwai ƙalubale. Ba ma uwa ba ma, mata ma akwai ƙalubale. Wannan shi da abin da ya da ya kamata iyaye mu fahimci wannan karatu da kyau. Za a gama yarinyar nan ba ta yi, malaman nan suna lalata zuwa makaranta, ko a sake dawo ta kai iyayen su ne su ka fi da yana su da karantarwa ne ba ta je tsarkake niyyarki, yi addu'a Allah ya sanya karatu albarka. Ki ga abin mamaki a rayuwar yarinyar nan. Sai ta shi wani hawaye a rayuwa. Wannan shi ne kuma mu fuskanci ƙalubale a farko. Ina fatan fahimta. Abu na ƙarshe, abubuwan da yake hana matasa amfanar da kansu da al'umma da iyalansu. Mai magana suna da yanke lokaci yayi. Tsaya ko? Ko ba shi ɗaya?
A faɗi ɗaya.
Ya ce faɗi ɗaya. Akwai jahilci, akwai kasala da tsoro, akwai rashin fuskantar abin da ya sa a gaba da kuma sabon Allah. Da wanda sabon Allah zan wuce. To bari in ɗauki sabon Allah da kasala da tsoro, zan haɗa su a kan ɗaya, sai faɗi sai tashi. Kasala wani cuta ne wanda yake hana mutane da yawa cimma burinsu a rayuwa. Kasala. Ta dawo makaranta ta kwanta. Wallahi na je makaranta na gaji. Kasala. Ba ka iya bibiyar karatu ko layi ɗaya ba, za ka samu karatu? Ba za ka samu ba. Uwa ma tana kwance, uba dai ya fita noma, uwa ma na kwance, ɗaliba ita ma tana kwance. Ina za a samu ilimi? Dole da uwa da ke ɗaliba za a cire kasala tukuna sai a samu ilimi. Eh, ka dawo ka shiga cikin ɗaki ka kwanta kamar wani mace. In Ubangiji ya halicce ka ɗa namiji a wannan rayuwar, in Ubangiji ya halicce ka kana ɗa namiji a wannan rayuwar, to akwai ƙalubale, akwai fuskantar abubuwa da yawa. Kace za ka yi ta barci, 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 za ka tashi a barci. Eh, wallahi ma ko wani da kuma watan nan sai ya baka sadaka sa. Ba za ka ga to, kana ta kasala. Eh? Ba ka kai da ka je ka zo ka yi da mu halaliya ka ba. Wa zai baka? Har kuma lokacin ba ne sai da kana ɗa namiji. Sai ka ce mace, ai ita mace, Ubangiji ya halicce ta. In tana da iyaye za su ɗau nauyi, in ta yi aure miji zai ɗau nauyi, in ta aihu ƴaƴa za su ɗau nauyi, ko ta ina ita tana ƙarƙashin wani ana ɗaukar nauyinta. Kai fa, kai ne mai ɗaukar nauyi, ka shirya fuskantar wannan wahala. Ba ka kasala, akwai tsoro. Tsoro. In ɗalibi yana da tsoro a rayuwarsa, ba zai kai labari ba. Ina so in yi karatu in zama irin wani. Kai, kai, amma kai ka ba ba. Har yara nan yanzu kai ka kalli su wai da kake za ka yi ilimi irin su ne. Amma fa gaskiya na ban isa ba. Shi ke nan, ka ga ba zan kai labarin ba. Ka zage bi jiddin la bi jaddin kullu majadi, da ƙoƙari, ba da kakama wani da ake samu duk abin nema ba, da ƙoƙari ba ka tsoro, ka fuskanta za ka kai labari. Matsoraci yana zama gari ne? Ba ya zama ai. Wani yake in ya gama zai je ka biology na bari ne lalle kuwa. To ba za ka iya komai da kai ba. Ina ko an daura ka sai da fiye ba za ka yi ba za tsoro. Kai kana sai da fiye ka hanya mashin zai zo kada ka ba tsoro ba. Sai ka koma gida ka kwanta. Eh, tsoro ne ai. Wannan shi ne. Wai wata da take so ta yi karatu, wani kwas mai tsada, da ta ce za ta yi karatu, sai mama ta ce, "Na yi kai ke yanzu kwas na irin masu kuɗi, babanki me yake da shi?" Don Allah ta karya mata gwiwa ko ba ta karya ba? Kaga da ita iyaye ko ne haka, ta ce za ta yi, ta yi, a ba ta ƙwarin gwiwa za ta iya.
Kowa zai iya. Wannan shi ne kuma ya kamata gane, kar a sanya tsoro a cikin neman ci gaba. Duk wanda yake da tsoro to ba zai kai labari ba. Kai kai kai, cewa ne aka ba wa ya kamata su ya dawo ma ɗano kace za ka yi abu kaza, to za a sirrince ka. A to in dai kace za ka zama na baraya, to ka shirya fuskantar sihiri da yawa a rayuwarka. Babu wanda ya zama yana sai da ya tsallake ramin sihiri guda ɗaya, guda biyu, guda da yawa. Eh, maka ci kar a sihiri ta ɗanka, kar a sihiri ta ɗanki, to ku kwanta a ɗakin kun ci kun ƙoshi, ku shiga ku kwanta, sai gobe. Haka haka za ka dawo kuma kina kwanta abubuwa da kake muke gida. Eh, tsoro ne ai. Wannan shine abu na ƙarshe, shine sabon Allah. Sabon Allah ma'atin lahi in kathurat alayka fasuddu alayka subulul intiafi. In sabon Allah ya yawaita a gare ka, to yana rusa dukkanin ci gaba. Sabon Allah, sabon Allah, babu abin da waɗanda suke da yake da waɗanda suke nesa da suka fahimci ‘ya'yan suna fahimtar karatu, suna gane su, suka fita da wani hanya na yaƙan ƙwaƙwalenmu, shi ne hanyar sake fina-finai na ɗaza, na zinace-zinace, na tsubbace-tsubbace, na rungume-rungume, na menene menene. Sai ka ɗau ɗaya suna da waɗannan manyan-manyan wayoyi. In yaro ya ja TV, suna ƙaramin yaron da aka dubi abin da yake ɗauke da wayar, blue film ne. Don Allah, wannan yaro ya zai iya tunani? Yana ganin yana dariya, shi yana ganin abin burgewa, bai san cewa an gama yaƙan hankalinsa ba da ƙwaƙwalwarsa, ba zai yi aiki ba. Ya gane condemn iya tunanin iya wani kayansa ba zai iya ba. Shi ne magana gaskiya. Iyaye na iya ku ƴaƴan da suke riƙe da wayoyi a hannunsu, ku dinga bincika lokaci bayan lokaci. Bai za a kira shi a kawo ba, wani lokaci yana da dare, ka zo ki zo ki kaske waya, sai ki shiga duk inda za ki shiga. Eh, kawai yana kallon ki zo ki fiske, sai ki kalli na gaba ne ne gaba, kuma ki ƙara turawa, za ki ga wasu abubuwa mamaki. Amma ba da yaran makarantar nan fa, na wasu makarantu ne daban, da yaran makarantar nan akwai tarbiyya. Ubangiji ya ƙara rayuwar albarka. Wannan shi ne. To sabida ka sabon Ubangiji yana hana ƙwaƙwalwa iya tunani mai kyau, yana hana karatu zama a zuciya da ƙwaƙwalwa. Wannan shi na kuma ya ɗaukar fahimta kenan. Sabida haka muna kira ɗalibai a nisanci sabon Ubangiji, a nisanci sabon Ubangiji da gefen maza ta gefen mata, a nisanci saɓa ma Ubangiji domin yana hana yaro zamo wani abu. Iyaye, a'a, ai yara yanzu lokacin yin su ne, in ba kai sun yanzu yin su za su yi, to a hakan ya tafi kenan. Na san ba mu ya ba ta za ki ta kira mudi mudi mudi, bai ansa ba, ya tafi mudi dayi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Na zirna ka ta wannan aya domin abun da kuka bani yana da yawa, shi yasa na ci lokaci. Assalamu alaikum wa.